بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Muna gode ma Allah mai kowa mai komi, wanda ya tara mu a wannan masallaci na Juma'a na Ahalus Sunna da ke wannan gari na Ɗanja a cikin jihar Katsina. A yanzu muna ƙarfe 10 da minti 4 na safiyar Asabar, wanda ita ce 9 ga watan Shawwal, alhijira Annabi sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1427, ai da 47, wanda ya daidai da 28 ga watan nawa ko? Watan uku, shekara ta 2026 miladiya. Insha Allah ta'ala, kamar yadda mai gabatarwa ya faɗi, mun taru a wannan wuri, a wannan masallaci mai albarka, domin mu gabatar da karatun wannan littafi mai matuƙar muhimmanci, musamman gare ku ku mata, wato littafin Risala fi Dima'i Tabi'iyya lin Nisa na al'allamatu Sheikh Muhammad bin Salihin al-Uthaymin, Allah ya ji kansa da rahama. A gaskiya wannan littafi ne mai matuƙar muhimmanci wanda ya kamata duk wata mace musulma a duniya ta san abin da littafin da yake koyarwa, ta ma haddace littafin a kanta, ta haddace dukkan hukunce-hukuncen da wannan littafi yake ɗauke da shi, saboda duk sanda wata matsala ta bujiro mata, ya zan ta haddace littafin a kanta, ta san yadda za ta tunkari wannan matsala cikin sauƙi. Da haka muna fatar za a samu cikakken natsuwa da mai da hankali don a saurari wannan littafi. Duk da cewa muna so a sauke littafin na yau da gobe, gashi yau an ce ƙarfe 9 za a fara, ba mu fara ba, gashi har 10 ta wuce. Duk da na yi ƙoƙari na zo kafin 9, to amma dai Allah bai kaddari mun fara ba sai yanzu. To kaga a tsarin da na yi an cinye awa 1 da wasu mintuttuka. To insha Allahu, duk da haka za mu yi ƙoƙari wannan awa ɗayan da ta fita cikin tsarin da muka yi, za mu shigar da ita wajen sauri, domin tun da so ake a sauke littafin daga farko zuwa ƙarshe, to za a yi haƙuri sai an ji muna ɗan sauri. Amma duk da cewa littafin za mu karanta, amma za mu yi iya ƙoƙarin yadda za mu riƙa kawo wasu bayanai, kamar yadda za mu zo mu ji cikin muƙaddima. Malam ya kawo ne abubuwa ne a dunkule, sai wani wuri yana ɗan buɗawa. To in dama ta samu wasu gaɓoɓin, za mu yi ƙoƙari mu buɗa. Amma alhamdulillah, na tura ma Malam Magaji Ɗanja wata lacca da na yi akan wannan matsalar, kuma ita awa 20 ce lacca, awa ɗaya ɗaya so 20. Duka abin da aka tattauna a ciki ya shafi matsalolin jini na al'adar mata ne kaɗai. Mun yi lacca ta awa 20. To na tura wa Malam Magaji Ɗanja saboda a matsayin shi na masanin social media zai yi ƙoƙarin ya san yadda mai son ya ji abin da ke ciki, to zai iya ya yi ma Magaji Ɗan Daɗin, insha Allah zai same ta. Wannan zai taimaka saboda mun ba abin ɗaya bayan ɗaya. Wannan zai taimaka insha Allah. Bayan ko da mun karanta wannan littafin, abubuwan da ba mu samu faɗi ba, To da yawa za a same su a cikin waccan lacca ɗin insha Allah ta'ala. Muna fatar Allah ya mana taimako. Muna farawa da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sunan littafi: Risala fi Dima'i Tabi'iyya lin Nisa. Wannan wani saƙo ne malam ya aika wanda ya shafi matsalolin jinenan al'adan mata. Kuma wanda ya rubuta wannan littafi shine sahibul fadila الشيخ العلامة Muhammad bin Salih Al-Uthaymin, Allah ya gafarta masa. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin wata baiwa ce daga cikin baiwar da Allah ya ma wannan al'umma, ni'ima ce daga cikin ni'imomin da Allah ya ma wannan al'umma, samun Sheikh bin Salih Al-Uthaymin a cikin wannan al'umma, domin wani mutum ne da Allah ya ba ilimi na fiqh, ilimin hadisi, ilimin luga, ilimin aƙida. Dama sunan ne gida, mutafannin ne a fannona daban-daban. Duk inda Sheikh Uthaymin yake magana, to za ka ji kamar tun da ya zo duniya a nan yake karatu har ya bar duniya. Mutum ne mai tawazu, mai gudun duniya, mai ilimi mai zurfi, sannan mai taka tsantsan a cikin al'amari. Malami ne wanda Allah ya ba shi duk wata dama a duniya, amma ya juya ma duniyar baya ya rungumi lahira. Akwai wani kilif da na ga wani ya yi bayani a kansa, ya ɗauko hoton motar da Sheikh Usaimin yake hawa. Sheikh Usaimin, hatta duk sarakunan da aka yi, duk shugabannin ƙasar Saudiya, idan Sheikh Usaimin na wuri, jikinsu ko motsi bai iyawa saboda girmamawa zuwa gare shi. Amma ba abin da yake so a wannan duniyar illa a zo a yi karatu, a sanya Allah ya ce, a bauta masa. Allah ya taimake mu. Wannan malami ne mai matuƙar tawalu'u, mai gudun duniya, wanda Allah ya ba tarin ilimi da kuma iya karantarwa. Idan ya yi maka rubutu ko ya yi magana, to duk daƙiƙancinka sai ka gane. Ga iya misalai da yadda zai magana ya fito da abu har sai ka gane. Saboda haka muna fatar Allah ya gafarta mishi, ya ƙara samu wannan littafi nashi albarka. Malam ya ce: Bismillahir Rahmanir Rahim, da suna Allah mai rahama mai jin kai. Muqaddima, gabatarwa. Ya ce: Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayh. Muna gode ma Allah, muna neman taimakonsa, muna neman gafararsa, muna tuba zuwa gare shi. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Muna neman tsarin Allah daga sharrin kawunan mu da miyagun ayyukanmu. Man yahdihillahu fala mudilla lah, duk wanda Allah ya shiryar babu mai batar da shi. Wa man yudlil fala hadiya la, wanda ya batar babu mai iya shiryar da shi. Shirya a hannun Allah take. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la. Ina shaidawa babu abin da ya cancanci bauta sai Allah shi kadai, kuma bai da abokin tarayya. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alaihi wa alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallama taslima. Kuma ina shaidawa cewa lallai Muhammadu bawan Allah ne kuma manzan Allah ne, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da iyalan gidansa da sahabbansa da waɗanda suka bi su da kyautatawa har zuwa ranar tashin kiyama. Mala ya ce, amma badu, bayan haka, fa inna dima'a allati tusibu mar'ata wa hiya al-hayd wal istihadatu wan nifas. Lallai jinin da yake samun mata su ne jinin haila da na istihada da na biki, min al-umuri muhimma, suna daga cikin al'amura masu muhimmanci, allati tad'u al-hajatu ila bayaniha, wanda buƙatuwa na kira zuwa ga ayi bayanin su filla filla, wa ma'arifati ahkamiha, kuma a san hukunce hukuncensu, wa tamyizil khata'i min as-sawabi, da kuma yadda za a mayyaze tsakanin magana ta kuskure da ta daidai a cikin wannan matsala, min aqwali ahli ilmi fiha, game da maganganun malamai a ciki. Jama'a, ku lura da wannan kalmar da malam ya faɗi. Yace wannan Matsala ce da take buƙatar a yi bayanin ta, a santa, sannan a san hukunce-hukuncenta, sannan a mayyaze, a bambance tsakanin maganar da take ta daidai da ta kuskure daga cikin maganganun malamai. Wanda yake nuna a cikin maganganun malamai akwai saɓani da fatawoyi da yawa, akwai maganganun ɗauka, akwai waɗanda ba a ɗaukar su. Shine malai yake cewa dole a mayyaze wa mutane dan kada a bari mutane su tafi akan kuskure. Wa an yakuna li'timadu fima yarji'u ilayhi, yarji'u min dhalika aw yad'ufu ala dawi ma ja'a bil kitabi was sunnah. Ya zamana abin da za a dogara wajen fayyace daidai inda kuskure a cikin wannan matsala shine zana za a dogara ne wajen fifita ko zaɓin abin da za a zaɓa ɗin daga cikin maganganun malamai, ko kuma wanda za a raunar, ya zan an dogara ne da abin da ya zo cikin littafin Allah da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin ba haka ba, wannan malamin ya ce kaza, wannan malamin ya ce kaza, baka tunkuɗa maganar wani malami dan yana malam, ka aje ka ɗauki ta wani dan yana malam, sai in akwai dalilin da ka dogara da shi wanda ya sa aka samo shi daga littafin Allah da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malai ce li'annahum al-masdaran al-asasiyan alladhani tubna alaihima ahkamullahi ta'ala allati ta'abbada biha ibadahu wa kallafahum biha. Domin su Alƙur'ani da sunna su ne ainihin masdar ɗin da suke na asali wanda aka gina hukunce-hukuncen Allah a kansu, waɗanda Allah ya bautar da bayansa a kansu, hukunce-hukuncen da Allah ya ce a yi su a matsayin bauta gare shi, to daga Alƙur'ani da sunna ne ake samo waɗannan dalilan. Kuma waɗannan ibadun ko hukunce-hukuncen da Allah ya kallafa ma bayi su yi, to lallai daga littafin Allah ko sunnar manzon Allah ake samo su, ba daga ra'ayin wani ko maganar wani ba. Domin ra'ayin wani ko maganar wani, to in ta ci karo da Ƙur'ani da sunna, ajewa ake. Komi girman malamin, za a ɗauki maganar da ta samo asali daga littafin Allah da sunnar manzan Allah, komi ƙanƙantar malami. Kenan ma'aunin shine Alƙur'ani da sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya taimake mu. ولأن في الاعتماد على الكتاب والسنة طمأنينة القلب وانشراح الصدر وطيب النفس وبراءة الذمة. Domin a wajen dogaro da littafin Allah da sunnar manzan Allah wajen kafa dalilai ko hukunce-hukunce akwai natsuwar zuciya, domin kana da yaƙinin wannan abin Allah ne da manzon shi suka ce a yi, kaga ka samu natsuwa, ba ka da wani shakka ko kokonto. Sannan za ka samu yalwar ƙirji, za ka samu kwanciyar hankali, sannan za ka samu kuɓutar da kanka daga wata damuwa, dan kai tsaye ka san maganar nan daga Allah take ko daga manzan Allah take, baka da wata damuwa. ولأن ما عداهما فإنما يحتج له ولا يحتج به. Domin duk wata hujja, duk wani dalilin da ba Alƙur'ani ba, ba sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba, to ana samo hujja ne a kafa hujja a kan shi, ba shi ne zai kafa hujja a kansu. An gane wannan da kyau? Da haka ba a ɗaukar maganar wani malami ta zama hujjar da ba za a yi aiki da wani aya ko hadisi ba. A'a, sai dai shi maganar wani malami ne ake son a tabbatar da ta yi daidai da ta Alƙur'ani da sunna, amma da ta ci karo da Ƙur'ani da sunna, to ta roshe, komi girman malam. Da yawa mutane na ganin akwai kuskure a ce babban malami irin wane ya faɗi magana an ce kar a aiki da ita.
To ai duk girman malintar shi, duk matsayin shi, ya kai ma malintar shi ta kai ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To me laifi idan malami ya magana ta ci karo da ta manzon Allah, ka aje ta malamin, ka ɗauki ta manzon Allah? Wannan ai wajibi ne ma, dole ne a yi haka. Kuma wannan ba wulaƙanta malamin ba ne, taimakon shi ne in yana kan kuskure ka abi shi kan kuskure. Allah ya taimake mu. إذ لا حجة إلا في كلام الله تعالى وكلام رسوله صلى الله عليه وآله وسلم. Malai ce domin babu wata hujja sai a maganar Allah da maganar manzon Allah. Wa kadhalika kalamu ahli al-ilmi min as-sahabati ala al-qawl ar-rajih. Malai ce haka nan maganar sahabbai ko sahabban, malai ya ce ma'abuta ilimi daga cikin sahabbai, domin ko sahabban ba kowa ba ne malami. To ma'abuta ilimi daga cikin sahabbai alal qaulin raji, akan magana mafi rinjaye. Shi kan ita kanta maganar sahabbai, bi sharɗi Allah ya kuna fil kitabi was sunna ma yukhalifuhu, da sharaɗin wannan maganar ta sahabi ba a samu ta ci karo da wata aya ko hadisi ba. Ko sahabi ya magana, in ta ci karo da aya ko hadisi, tashi ta kwanta. Wa an la yu'aridahu qawlu sahabiyyin akhar. Sannan ko da maganar bata ci karo da aya ba, bata ci karo da hadisi ba, wannan sahabin ya ce kaza, to sai aka samu maganar wani sahabin ta ci karo da tashi, yanzu an yi saɓani tsakanin sahabbai ko? Malam ya ce fa in kana fil kitabi was sunna ma yukhalifuhu wajaba al-akhdhu bima fil kitabi was sunna. Idan sahabi ya magana, sai magana ta ci karo da ta Alqur'ani ko sunna, to wajibi ne a ɗauki ta Ƙur'ani ko sunna ɗin a bar ta sahabin. Wa in aradahu qawlu sahabiyyun akhar, in kuma maganar shi ta ci karo da ta wani sahabi na daban, tulibat tarjihu bainal qawlaini, dole a nemi tsakanin maganar wancan sahabin da ta wannan sahabin wacce ce ta fi samun dalili daga littafin Allah da sunnar manzon Allah. Sai an nemi wadda ta fi. Ba za a ce tunda sahabbai ba ne suka yi saɓani duk wanda ka ɗauka ta yi, a'a, sai an nemi wacce ce daidai, wacce ce ba daidai ba, ko wacce ce tafi wata ƙarfin dalili. Wannan ita ce ƙa'ida ta ilimi. Wa ukhiza birrajih minhuma. Sannan in aka gano ga maganar da tafi ƙarfin dalili, to ita za a yi aiki da ita, li qaulihi ta'ala, saboda faɗin Allah cewa ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku yi ma Allah ɗa'a, ku yi wa manzon Allah ɗa'a da kuma jagororin al'amarinku. Ulil amri nan su ne malamai da shugabanni masu mulki. Su malamai ulil amri ne wajen bayyana wa mutane yadda Allah yake so su rayu a nan duniya da kuma tanadin da za su yi malahirarsu. Wannan shine aikin malamai, ulil amri. Malamai su yubayyinuna shari'a linnas, su ke bayyana ma mutane shari'ar Allah. Su kuma masu mulki, ulil amri masu mulki, su kuma yunaffizuna al-awamir, duk umarnin da Allah ya ce a yi, su za su tsaye sai an gudanar da shi a bayan ƙasa. Wanda Allah ya ce a bari, za su tsaye sai an kawar da shi. Da haka ulil amri a nan malamai na addini da kuma shugabannin al'umma. Allah ya ce fa in tanaza'tum fi shay'in, kaga su nan da Allah da manzon Allah in suka ce ayi, ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u rasul, ku yi ma Allah da manzon Allah da'a, wannan kai tsaye babu sharadi. Wa ulil amri minkum, da kuma su ulil amri. Amma su ulil amri kaga ba a musu biyayya ta ido rufi, saboda haka suna iya cewa a yi abin da Allah bai yarda ba, kaga ba za a yi ba. Sai Allah ya ce to fa in tanaza'tum fi shay'in, idan kuka yi kikikaka a cikin wani al'amari, to farudduhu ila Allah war rasul, sai ku maida wannan matsalar mai Allah da manzon Allah suka ce.
To daga nan aka samu abin da Allah da manzon Allah ya ce, shikenan an samu matsaya. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, in dai kun kasance kun yi imani da Allah da ranar ƙarshe. Dalika khairun wa ahsanu ta'wila. Kuma yin haka shine alkhairi, kuma shine mafi kyawun makoma ga dukkan al'amari. In an yi saɓani, to a koma ma mai Allah ya ce da manzan Allah, nan a samu mafita, kamar yadda yanzu Suratul Nisa ya ta 59. Wa hadhihi risalatu mu'jiza, malai ce wannan wata risala ce takaitacciya, fi ma tad'ul hajatu ilaihi, game da abin da buƙata take kira zuwa gare shi, min bayani hadhihi dima, na bayanin waɗannan jine ne, wa ahkamiha, da hukunce-hukuncensu, wa tashtamilu ala al-fusul atiya. Sannan wannan littafin ya tattaru ne akan waɗannan fasalola da malam yayi, wasu azoza ne malam yayi a cikin wannan littafi. Al-fasl al-awwal, aji na farko, fi ma'anar haidi wa hikimatihi, me ake nufi da haila, kuma me hikimar yin haila? An gane wannan ko? Alfasul thani, aji na biyu, fi zamanil haidi wa muddatihi, lokacin da ake yin haila da kuma lokacin da haila ke ɗauka. Alfasul thalith, aji na uku, fi tsawari alal haidi, wasu abubuwa masu auke ga haila, za mu zo mu ji su. Alfasulun rabi, aji na huɗu, fi ahkamil haidi, hukunce hukuncen haila. Alfasulul khamis, aji na biyar, fil istihalati wa ahkamiha, yana magana ne akan jinin istihara da hukunce hukuncen istihara. Alfasulul sadis, aji na shida, fin nifasi wa ahkamihi, yana bayani ne akan jinin biki da hukunce hukuncensa. Alfasulul sabi, fasal aji na bakwai, fi isti'mali ma yamna'ul haida aw yajlibuhu wa ma yamna'ul hamla aw yusqituhu, yana bayani ne akan yin amfani da wani abin da zai hana haila zuwa a lokacin da ya kamata ta zo, ko kuma a yi amfani da wani abin da zai sa haila ta fita ba lokacin fitarta ba, ko kuma yin amfani da wata hanya a yi family planning wadda zai hana ɗaukar ciki, ko kuma cikin ya shiga ana so ya fito, fitowa ta kashewa ko kuma fitowa ta ya ci gaba da rayuwa. To wannan aji na bakwai abin da zai mana magana kenan. Su ne abubuwan da wannan littafi zai tattauna. Kai tsaye za mu fara karatun littafi. Wannan ita ce muƙaddimar da malam ya gabatar. Saboda haka yanzu zai fara da aji na farko. Sai malam ya ce alfasulul awwal, fasali na farko ko aji na farko, fi ma'anar haidi wa hikimatihi. Me ma'ana haila? Me ake nufi da haila? Malam ya ce alhaidu lugatan sayalanu shay'i wa jarayanuhu. Abinda ake nufi da haila a lugar Larabci shine gudanar wani abu da kwarararsa. Kamar in ka zubar da ruwa, ba zai gangara ba ko ya kwarara? Amma wafi shari'i, a cikin shari'ar Musulunci, in ka ji an ce alhaidu, kamar yanzu mu in ka ji mun ce haila a wannan karatun, me ake nufi? Shine damun ya haduthu lil unsa bi muqtada tabi'iyya, wani jini ne da yake zubo ma mace a bisa hukunci na ɗabi'ar ɗiya mace, biduni sababin, kuma ba da wani sababi ba da ya faru na jin ciwo ko na wata matsala. Yana fita ne fi auqatin ma'luma, a wasu lokuta sanannu. Fa huwa damun ɗabi'i, jini ne na ɗabi'a, laisa lahu sababun min maradin, ba rashin lafiya ke kawo shi ba, au jurhin, ba yana fita ne saboda jin ciwo ba, au suqutin, ba yana fita ne saboda barin ciki ba, au wilada, ba kuma jinin yana fita ne saboda an haihu ba. Wa bima annahu damun tabi'i, fa innama yakhtalifu bihasbi halil untha wa bi'atiha wa jawiha. Shi wannan jini ne kadai na ɗabi'a, kuma kasancewar shi jini na ɗabi'a yana saɓa wa mata gwargwadon halin mace.
Da kuma irin muhallin da take da kuma yanayin da take. ولذلك تختلف فيه النساء اختلافا متباينا ظاهرا. Da haka mata suke sassaɓawa wajen haila, sassaɓawa wanda yake bayyana ƙarara. Sai ka iske a gari guda, a ƙasa guda, a gari guda, yare guda, gida guda, ƙila ma ubansu guda, kai ƙila ma uwa ɗaya uba ɗaya, amma kwanakin da wannan take yi ba shi wannan ke yi ba, lokacin da wannan ke haila ba shi wannan ke yi ba. Saboda haka wannan shi ake ce ma jinin haila. An gane wannan da kyau ko? Za mu zo mu yi ƙarin bayani game da wannan jinin na haila bayan mun gama bayanin gaɓar da ke gaba. Ita ce mala ya ce wal hikimatu fihi, hikimar da ta sa Allah ya kawo jinin haila ake ganin yana fita. Akwai hikimar da Allah ya tsara, domin duk abin da kaga Allah ya yi akwai hikimar da ta sa a kai shi. Annahu lamma kana aljaninu fi batni ummihi la yumkinu an yataghadha bima yataghadha bihi man kana kharij al-batn. Yayin da ɗa ke cikin cikin mahaifiyarsa, ai yana buƙatar abinci, yana buƙatar abin sha, yana buƙatar iska. To kuma a wannan lokaci bai iya cin irin abincin da muke ci mu da muke rayuwa a waje. Shi da yake rayuwa cikin cikin mahaifiyarsa ba zai iya cin abincin da irin wanda muke ci kamar yadda muke cin ba. Wala yumkinu li arhamil khalqi bihi an yusala ilayhi shay'an min al-ghidha. Kuma bai yiwuwa da wanda ya fi kowa tausayin shi ko uwar da take ɗauke da shi a wannan lokaci ba ta iya fasa cikin ta aika mishi da abinci in ta ci, ko zai yiwu? To kuma yana buƙatar ya ci, yana buƙatar ya sha, yana buƙatar iska, kuma gashi inda iska ba ta shiga, kuma dole sai ya same su zai rayu. Kuma duk yadda kake tausayin shi ba ka iya ba shi abinci a wannan lokaci, shi kuma Allah yana so ya rayu. Malai ce hina idin ja'ala Allah ta'ala fil untha ifrazatin damawiyya. To a wannan yanayi sai Allah ya sa wasu abubuwa da ya tsara ta hanyar jini ana kai mishi abinci da abin sha da iskar da zai shaƙa ta hanyar jini. Za mu yi ƙarin bayani. Ya tagazza bihal janinu fi batni ummihi. Shi wannan jaririn yana cin abinci, yana shan abin sha, yana shaƙar iska, gashi a cikin cikin mahaifiyar shi ta hanyar wannan saƙo da Allah yake aika masa. Bidunil hajati ila aqdin wa hadmin tanfuzu ila jismihi min tariqis surrati. Zai riƙa zama yanzu bai da buƙatar ya ci abinci ko ya sha abin sha, saboda duk yana samu ta hanyar wannan saƙo da ake tura masa, kuma saƙon yana isa ne ta hanyar cibiyarsa. Idan aka haifi jariri, za ku ga cibiyar shi tana da wata kamar jijiya da ta haɗe da uwa da take faɗowa, haka ne ko? To wannan cibin, wannan jijiyar ko igiyar da ta je ta haɗe da uwa, to ta nan wannan saƙo yake fitowa zuwa ga yaro ta hanyar jinin da yake kai komo tsakani, sai ya zama na abincin na ciki, abin shan na ciki, iskar na ciki. Ya takhallalu damu haisu ya takhallalu damu uruqahu, yayin da jini yake bin wannan jijiyar da ta haɗe da cibi, fa ya tagadda bihi, sai riƙa kalaci da shi. Haka yake. Fa tabarakallahu ahsanul haliqin. Ku diba yanzu a Ta hanyar wannan jinin yake samun abin da yake ci ya sha ta wannan cibiya. Akwai ƙarin bayani da zan yi insha Allah, bari mu kai ƙarshen magana. Malai ce fa hadhihi hiya hikima fi hadha al, wannan ita ce hikimar da ke cikin wannan haila. Walidhalika idza hamalat mar'atu, shi yasa idan mace ta ɗauki ciki, in qata al haidu anha, sai jinin haila ya yanke mata bai zuwa, fala tahidu illa nadiran. Mace mai ciki ba ta haila sai can ba ka rasa ba, kamar yadda malam ya ce. Wa kadhalika al maradi'u, haka nan mata da ke shayarwa, ya qillu man tahidu minhunna, kaɗan ne zaka ga wadda take haila daga cikinsu, la siyama fi awwal zaman al-irda, musamman ma a farkon lokacin shayarwa. Wannan ita ce hikimar da malam ya kawo game da yin haila. Ƙarin bayani da zan mana a nan, wato yadda al'amarin yake, idan mutum ya sadu da matarsa, mani zai shiga ya fito, domin namiji yana da maniyi amma mace ba ta da maniyi. Ku gane wannan, mace ba ta da maniyi, mace tana da ƙwaya-ƙwai ne na haihuwa. Shi kuma namiji yana da maniyi. A lokaci guda idan namiji ya fitar da maniyinsa, ana samun iyan maniyin suna da ƙaton kai da dogon bindi, kamar wani ɗan ƙwaro da ake samu a ruwan da ya lalace ya daɗe ko tsohuwar rijiya wanda ake ce gwadari. To kamar haka maniyi yake, yana da ƙaton kai da dogon bindi, amma saboda ƙanƙantar shi ido bai iya gani, sai an sa na'urar da ke girmama babban abu. Shi yasa a lokaci ɗaya mutum yana iya fitar da maniyi sama da miliyan 25 zuwa 30 a lokaci ɗaya. To idan wannan maniyi ya faɗo cikin mahaifa, wanda Allah ya ƙaddari zai zama ɗa zai faɗa cikin fallopian tube. Fallopian tube wani abin nan ne, kallemun mahaifa ake ce mishi, da Larabci ana ce musu qanatayar rahim. Mahaifa tana da wasu kallemu da suka yi haka, akwai na gefen dama, akwai na gefen hagu. To suna da ƙofofi zuwa ga ainihin wato mahaifa. To idan mani ya shiga mahaifa, wanda Allah ya kaddara zai zama ɗa shine zai fada cikin wannan fallopian tube. Idan ya fada fallopian tube, akwai wasu hormones, akwai hormonal hamli, akwai hormonal anusa. To shi wannan hormonal anusa, hormonal hamli zai aika da saƙo zuwa ovary, zuwa kuma can wani wuri capillary bed, cewa saƙo ya fito sadda za a turo kwai daga 'yan dangira ya faɗo cikin fallopian tube, za su zo su haɗu da wannan kwan, ai da wannan maniyi na namiji. Idan suka haɗe sai su koma tsanwar kala, suna haɗewa sai su fito su dawo mahaifa, akwai wurin da za su tsaya su ci gaba da rayuwa. Idan shi yasa maniyin namiji kaɗai bai iya zama ɗa, ƙwan mace kaɗai bai iya zama ɗa, sai sun haɗu. To idan ƙwan ya haɗu da maniyin, ba za su iya zama a fallopian tube ba. In suka zauna ciki akwai matsala. Suna fitowa ne lokacin sun koma tsanwar kala, sai su fito sai su dawo cikin mahaifa. To idan suka dawo cikin mahaifa, akwai wani wuri da za su tsaya. Wannan wurin da za su tsaya shine zan muku bayani yanzu ku gano. Wato idan aka haifi ɗiya mace, sadda take yarinya 'yar ƙarama, tana da wasu hormones, akwai estrogen da progesterone, shine hormonal hamli da hormonal anusa. Mace na ƙara girma, suna da wasu nambobi da suke bugawa. Tana ƙara girma, nambobin na ƙara bugawa, suna ƙara girma, nambobin na ƙara, har akwai sadda za ta girma, idan nambar ta kai wannan adadin, to hormones ɗin zai fara aiki. Ba zai fara aiki ba sai nambar shi ta kai wannan adadin. To da ya cimma wannan nambobin, sai wannan hormonal hamli zai riƙa aikawa da saƙo zuwa wani wuri da ake ce ma salatu jaraf. Likitoci suna ce mata capillary bed. Turawa da likitoci Turawa, likitoci Laraba suna ce mata salatu jaraf. Wata ƴar kwalfa ce da take ɗauke da jini.
To sai wancan hormones ɗin na hormonal anusa sai ya aiko da saƙo cewa wannan kwalfa ta jini ta aika da jini bangon mahaifa, wannan yarinyar ta balaga, ana so a yi mata tattalin ɗaukar ciki. To daga wannan capillary vein ɗin akwai wasu hanyoyi da suke kira vascular beds ko kuma au'iyatu damawiya da Larabci. To ta wannan kamar wasu 'yan pipe pipe ne za su taso daga wannan capillary vein ɗin, sai jini ya biyo ta cikinsu kamar pipe ne, sai ya zo daidai wani bango na mahaifa, sai ya aje wannan jinin. A lokacin inda jinin zai zo ya tsaya, za a samu wata 'yar shimfiɗa mai kamar leda-leda haka, suna ce mata, likitoci suna ce mata endometrium, Larabawa likitoci suna ce mata algisha'ul mubattinu lirrahimi. A lokacin da jinin zai fara zuwa, tana girman rabin milimita wannan 'yan shimfiɗa. To daidai inda take nan jinin zai zo ya fara taruwa ɗan kaɗan. Jinin yana ƙaruwa, wannan shimfiɗa tana ƙara faɗi tana tare shi inda yake. Jinin na ƙaruwa, tana ƙara faɗi tana tare shi. Idan ta kai girman milimita 5 wannan shimfiɗar da ke tare inda jinin yake, kaga ta linka sau 10 kenan. To daga nan za a yi canjin aiki. Wancan hormones na hormonal anusa sai ya yi musayar aiki zuwa ga hormonal hamli na mace, cewa ya karɓi aiki. Idan shi kuma ya karɓi aiki, yanzu shi ne zai ci gaba da ba da umarni, yana aikawa da saƙo zuwa ga waccan kwalfa ta jini. To shi sanda ya karɓa zai riƙa aiko da jinin sosai. Nan take cikin lokaci kaɗan jinin zai taru har sai ya kai wannan endometrium ɗin ta kai faɗin milimita 8. Kun ga ta linka so 16 a yadda take da. To idan jinin ya kai milimita 10, wannan endometrium ɗin ta kai faɗin milimita 18, ai milimita 16, to kun ga daga wannan lokaci wurin an tara jinin da za a iya ɗaukar ɗa. To in aka sadu da mace, maniyinta ya haɗu da ƙwan mace, suka fito daga fallopian tube suka zo wannan wurin za su tunkara. Mun gaya muku, idan maniyin da ya fito daga jikin namiji yana da rai, da ran shi yake, shi yasa iyo yake a cikin wani ruwa. To shi kan shi kaga suna da buƙatar su ci ko su sha. To yanzu ya haɗu da ƙwan mace, sun dawo daidai wannan wurin. Ko da zai zo yana da wani ɗan tsinin baki, sai ya huda wannan ƴar shimfiɗa da muka ce muku ta endometrium. Idan ya sa bakin ya huda ta, kamar yadda sauro ke huda jikinka da tsinin nan, sai ya huda ta. Idan ya huda da bakinsa, kaga yanzu tsinin bakin ya cimma inda jinin yake. To sai ya riƙa tsutsan jinin, yana girma. A cikin jinin akwai abincinsa, akwai abin shansa, akwai kuma iskar da yake shaƙa. To sai cikin ikon Allah kuma yanzu, to ai a cikin mahaifa akwai rikice-rikice, akwai datti, akwai ƙazanta, ana saduwa da mace kuma abubuwa na faɗuwa, wasu maniyin ma suna shiga da abubuwa da yawa. To ta yiwu kuma wata ƙazanta ko wata cuta ta zo ta samu wannan cikin, ya samu matsala. Sai a cikin ikon Allah sai wannan shimfiɗa ta endometrium sai ta taho kuma sai ta lulluɓa ɗan, sai ta yi mishi kamar bargo. Shi yasa Allah ya ce waja'alnahu fi qararin makin. An sa shi wuri ne amintacce. Allah ya sa akwai aminci da aka sa mishi. Wannan shimfiɗar sai ta zo ta lulluɓe shi, sai ta amintar da shi daga dukkan wata ƙazanta ko cuta da ke cikin mahaifa ba za ta same shi. To yana zuƙar wannan jini yana sha, yana zuƙa wannan hormonal anusa, hormonal hamli yana ba da umarni, wannan hormones ɗin daga capillary vein ana turo wannan jini yana tsotsa, sai ya kai adadin sati ko 28 ne haka ko 24 ne, ai ko da shida, na manta ne. In ya kai wannan adadin, To yanzu sai uwa ta bayyana wadda malam ya ambata. Idan uwa, kun san dai uwa wadda take faɗowa bayan an haihu, ita kuma za ta je wani wuri sai ta bayyana. Idan uwar ta zo, ita kuma kamar gwam ne aka manna ta. To a jikin wannan uwar akwai cibi, wannan igiyar ko jijiyar da ta taho ta haɗe da cibin yaro. To idan aka samu uwa, yanzu zai daina karɓar abincin shi daga wancan wurin, zai riƙa karɓar abinci ta hanyar uwa. Saƙon na biyowa ta wannan jijiya zuwa cibi ta hanyar wannan jini da ke kai komo tsakaninsu, shine abinci da abin sha. Haka zai yi har ya girma har zuwa sanda za a haife shi. To abin da nake so ku gano a nan, yanzu kun ga an tanadi jini ko inda za a jaɗa. To idan aka sadu da mace, Allah bai kaddari mani ya haɗu da ƙwan mace suka zo wurin ba, ko kuma ba a sadu da mace ba balle ta ɗauki cikin. Shi kuma wannan jinin idan aka tara shi, akwai adadin da zai kai zai yi expire ya lalace. Idan ya lalace, zai zama guba a jikin mace, zai zama mata fitina, kuma zai zama mata matsala. To cikin hikima na tsari na Ubangiji, to kafin in aka yi jira aka yi jira ba ta samu ciki ba, to maimakon a bari jinin ya yi expire ya lalace ya cutar da ita, sai umarni ya zo cewa wannan shimfiɗar ta endometrium, algishawul mubaɗɗinin lahimi, ta tsatsage. Dama ita ta tara jinin ko mun ce kamar leda take. To idan ta tsatsage, sai bangon mahaifan sai ya tsage, sai wannan shimfiɗa sai ta rududdige, sai ta faɗo cikin mahaifa. Wurin da ta tare sai ya tsage, sai jini ya riƙa zubowa yana ɗigowa a mahaifan mace, yana mai ƙarni, mai kauri, baƙiƙirin. A hankali zai riƙa ɗigowa lokaci bayan lokaci har ya gama, sai wurin ya haɗe, ta koma fresh, ta koma normal. To wannan jinin da yake zuba a wannan wurin shi ake ce mu jinin haila. Duk wani jini da zai zo ma mace, in dai ba daga wannan wurin yake ba, ba sunan shi haila ba, sai dai a bashi wani sunan na daban. Ina fatar kun gane wannan da kyau. An gane wannan da kyau ko? To wannan jinin da zai fito wannan wurin shi kadai ne jinin haila. Duk inda aka samu jini a jikin mace ba ta wannan wurin ba, ba sunan shi jinin haila ba. To shi kuma wancan wurin da uwa ta zauna, kun san mun ce uwa tana fitowa inda take kamar gam ne take manne da shi ko? Idan mace za ta haihu, ba uwan na ɓallowa daga wurin da take ba? To in uwa ta ɓallo daga wannan bangon mahaifa inda take, wurin da ta ɓallo jini na zuba. To shi kuma jinin da ke zuba inda uwa ta ɓallo daga jikin mahaifa, shi kuma shi kaɗai ne jinin biki. Duk jinin da ba wannan wurin ya fito ba, ba sunan shi jinin biki ba, ko da an haihu. Saboda haka sai a gano akwai bambanci kenan tsakanin jinin haila da jinin biki, sannan akwai bambanci ga wuraren da ake samun su. Mu riƙe wannan, zai taimake mu a gaba insha Allahu ta'ala. To wannan shine jinin haila, kuma wannan shine hikimar da ke tare da jinin haila. Allah ka ba mu ikon ganewa da gyarawa. To sai aji na biyu, mala ce alfasul thani, aji na biyu, fi zamanil haidi wa muddatihi, lokacin da ake yin haila da kuma lokacin da haila take ɗauka. Alkalamu fi hadha alfasl fi maqamaini, magana a cikin wannan ajin tana da matsaya biyu. Al-maqamul awwal, matsayi na farko, fi sinnin ladhi ya'ti fihi al-haid, shekarun da ake fara haila. A wace shekara ce mace ke fara haila? An gane wannan da kyau? To shi ne magana da malam zai fara na farko. Ya ce almaqamu thani, shi ko magana na biyu, fi muddatul haidi, idan hailar ta zo kwana nawa take yi ta ɗauke? Shine abin da malam zai yi magana a makami na biyu. To almaqamul awwal, maqami na farko ɗin nan, fasinnu alladhi yaglibu fihi alhaid huwa ma bayna 12 sana ila 50 sana. Shekarun da aka fi yawan yin haila, shekarun da mata suka fi fara haila, Shine tsakanin shekara 12 zuwa shekara 15. Wa rubbama hadatil untha qabla dhalika aw ba'dahu. Ta yiwu mace ta iya yin haila, ta fara yin haila kafin wannan lokacin ko bayan wannan lokacin. Shine daga shekara 12 ila 50 sana, zuwa shekara 50. Ma'ana, mafi yawanci mata suna fara haila ne daga shekara 12, su fara hailar ta ɗauke zuwa shekara 50 ta gama haila. Wannan shine abin da aka fi yi a rinjaye. Malam ya ce, wa rubbama hadatul unsa qabla zalika. Ta yiwu mace ta fara haila kafin shekara 12. Ta yiwu kuma ta yi haila har fiye da shekara 50 ɗin. Bi hasbi haliha, gwargwadon yadda halinta yake, wa bi'atiha, da muhallin da take, wa jawiha, da yanayin da take rayuwa. Malam ce, wa qad ikhtalafa al-ulama rahimahumullahu ta'ala. Haƙiƙa malamai sun yi saɓani, Allah ya musu rahama, hal lis-sinni alladhi yata'atta fihi al-haid haddun mu'ayyanun? Shin wai ma akwai wasu shekaru da aka ƙayyade cewa mace ba za ta ga jini, jini ya zama na haila ba, sai ta kai wannan shekarun? Bi haisu la tahidul untha qablahu wala ba'dahu, ta yadda mace ba za ta iya yin haila kafin waɗannan shekarun ba, kuma ba za ta iya yin haila bayan wannan shekarun ba. Misali, a ce akwai shekarun da aka ce mace ba za ta iya yin haila ba sai ta kai su, kuma in akwai shekarun da aka ce idan mace ta kai su ba za ta sake yin haila ba, duk jinin da ta gani ba na haila ba ne ko da tana ganin jini. Misali, kun ga akwai masu cewa mace ba za ta yi haila ba ƙasa da shekara 9. Akwai masu cewa mace in ta kai shekara 50 ta ga jini ba haila ba ne. Wasu suka ce 70, wasu suka ce 60. To wannan maganganun da makamantansu, malam ya ce, shin wannan maganar akwai ta ma a shari'a ko ba ta? Bi haisu la tahidul unsa qablahu wala ba'dahu, ta yadda mace ba za ta iya yin haila ba kafin wannan lokacin ko bayan wannan lokacin. Wa inna ma ya'tiha qablahu aw ba'dahu fa huwa damu fasadin la haid, akan cewa jinin da yake zo mata kafin wannan lokacin ko bayan wannan lokacin ya zama jinin ciwo ba na haila ba. Ikhtalafa ulama fi dhalika, malamai sun yi saɓani cikin wannan. Qala ad-Darimi ba'da an zakara al-ikhtilafat, al-Imam ad-Darimi yayi magana bayan ya ambaci sabanin malamai, sai ya ce kullu hadha indi khata'un. Duk wannan kayyade kayyaden cewa mace ba za ta fara haila ba sai ta kai shekara kaza, ko mace ba ta haila in ta kai shekara kaza a tsufanta ta gama haila, ya ce duk a wurina waɗannan maganganun kuskure ne. Li'anna al-marji'a fi jami'i dhalika ila al-wujud, domin makoma a dukkan waɗannan maganganu shine ila al-wujud, zuwa ga sadda aka samu ciki, a sadda aka samu jini. Idan jini ya zo, hukunci ya tabbata, ko da shekara nawa ne na ƙanƙanta, ko da shekara nawa ne na tsufa. Idan jini ya ɗauke, hukunci ya tafi, komi ƙanƙantar shekaru, komi yawan shekaru. Fa ayyu qadrin wujida fi ayyi halin wa sinnin wajaba ja'aluhu haidan. Duk yanayin da aka samu jini a kowane hali ne, wajibi ne a kira shi haila. Wallahu a'lam, Allah shine mafi sani. Wannan magana ya zo cikin Al-Majmu'u Sharhul Muhazzab, juz'i na 1, shafi na 387. Malam ya ce, wa hadha alladhi qalahu ad-Darimi huwa as-sawab. Wannan magana da al-Imam ad-Darimi ya faɗa ita ce daidai. Wa huwa ikhtiyaru Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah, kuma shine zaɓin shehun malam, shehun musulunci Ibn Taymiyyah. Famata ra'at al-untha al-haida fa hiya ha'idun. Duk sadda mace ta ga jini, to ita tana nan ta zama mai haila. Wa in kana duna tis'i sinin, ko da bata kai shekara 9 ba, aw fawqa 50 sana, ko da ta wuce shekara 50. Wa zalika li'anna ahkam al-haidi, Domin shi hukunce-hukuncen haila, allaqaha Allahu wa rasuluhu ala wujudihi, Allah ya rataya su ne akan samuwar. Walam yuhaddidillahu wa rasuluhu lidhalika sinnan muayyanan, Allah bai ƙayyada wasu shekaru ba, ya ce mace ba za ta fara haila ba sai ta kai waɗannan shekaru. Fa wajaba ruju'u fihi ila al-wujud alladhi ulliqat al-ahkamu alayhi. Da haka wajibi ne a rabu da waɗancan maganganu na malamai da suke cewa mace ba za ta fara haila ba sai ta kai shekara kaza, a dawo ga samuwar jinin da hukunci ya rataye a kansa. Wa tahdiduhu bi sinnin muayyan, cewa mace ba za ta fara haila ba sai ta kai shekara kaza, yahtaju ila dalilin min alkitabi was sunna, wannan yana buƙatar dalili daga littafin Allah da sunnar Manzon Allah. Wala dalila fi zalika, kuma babu wani dalili da aka samu daga Allah ko manzon Allah wanda ya ce mace ba za ta fara haila ba sai ta kai shekara kaza, ko kuma in ta kai shekara kaza jini in ya zo mata ba na haila ba ne saboda ta tsufa. Babu wannan a shari'a. Ana fahimtar wannan magana? Shi ya saboda haka sai ya zan a ƙa'ida, mu kiyaye da kyau, duk wata ƙa'ida da aka ce idan jini ya zo ma mace tana da shekara kaza ko kafin shekara kaza ba zai zama jini ba, wallahi wannan magana duk ku bashi. Yaushe mace ta fara jini, to sannan kawai ta balaga. Ba dole ba ne sai ta kai shekara 9 ko wani abu ko makamancin wannan. An gane wannan da kyau ko? A wani abu da nake so mu gane jama'a game da wannan gabar kafin mu ci gaba. Sura 5 ko? Abin da muke so jama'a a gane, an kawo hadisai na ƙoƙarin cewa mace in bata kai shekara kaza ba ta ga jini ba jinin haila ba ne, ko kuma mace in ta kai shekara kaza ta tsufa duk jinin da ta gani ba na haila ba ne. Duka waɗannan maganganun gaba ɗayansu babu wani hadisi ƙwara ɗaya da ya inganta, daga maudu'i sai da ifi, ko guda ingantacce babu. Shi yasa malamai sun tattara hadisan, masana ilimin hadisi duk sun musa rajon. Haka shekaru duk waɗannan da aka ƙayyade, idan ka ɗauki littafin Irwa'ul Ghalil na Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani a juzu'i na 1 shafi na 199 zuwa na 200, ya yi wannan magana da kuma raddi akan irin waɗannan hadisan. Haka ne in aka ɗauki Dirasa anil Haidi wan Nifas na Addoktora Nabihatul Jiya, wata ƙwararriyar consultant ce a ɓangaren lafiya a ƙasar Kuwait, tana aiki a ma'aikatan lafiya ta Kuwait, ta rubuta littafi Dirasa anil Haidi wan Nifas, ta yi abubuwa muhimmi, yana da kyau a nemi wannan littafin a matsayinta na masaniya ilimin addini kuma ƙwararriya a ɓangaren likitanci. To ta yi maganganu masu kyau, a je a diba wannan littafin. Hakanan akwai Dr. Umar Suleiman Al-Ashkar, yana daga cikin ƙwararrun likitoci da ake alfahari da su a duniya, kuma gogaggen malamin fiqhun musulunci. Ya yi rubuta littafi mai suna Alhaidu wal Hamli wan Nifas bainal Fiqh wa Tibb, ya yi wannan magana. Hakanan Dr. Muhammad Ali Bar ya rubuta littafi Khalqul Insan, ya yi maganganu da dama. Kai masana ilimin hadisi sun tattara waɗannan hadisan sun yi musu raddi gaba ɗayansu, babu guda da ya inganta. Saboda haka cewa mace sai ta kai shekara kaza za ta yi haila ko kafin shekara kaza ba za ta yi haila ba, wannan aje shi. Yaushe kawai ta ga jini? Bari ba ku wata muhimmiyar kissa.
A cikin wancan littafi da na faɗa yanzu, misali a littafin Al'ummu na Imamu Shafi'i, tun a wancan lokaci ya ce shi ya ga wata yarinya da ta zama kaka tana da shekara 21 ta samu jikanya. Ya ce wannan yarinyar, in ji al'imamu Shafi, ta balaga kuma ta ɗauki ciki tana da shekara 9. Hakanan kuma abin ya faru ga ɗiyarta ita ma da ta haifa, ita ma ta samu ciki tana da shekara 9, ita ko da ta shekara 21 tana da jikanya. To abin da ya fi wannan mamaki jama'a, a kaga yanzu waccan kissa ta Imamu Shafi'i, ta balaga tun kafin ta shekara 9, ta ɗauki ciki tana da shekara 9 ta haihu. To wanda ya fi wannan, ita Daktura Nabihatul Jiyar a cikin littafinta Dirasa anil Haid wan Nifas ta ba da labarin wata yarinya da ake kira Lima Madiniya, 'yar ƙasar Beirut ce, Lebanon. Ta ce yarinyar haila ta fara zo mata tana da shekara 4 a duniya. Sannan ta ɗauki ciki ta haihu tana da shekara 5. Kaga iko Allah ko? Ni da kaina na taɓa gani a CNN an zo ana hira da wata yarinya. Yarinya ce 'yan makaranta, gashi an zo makaranta ana fira da ita, shekara ta 5 ta haihu, ga ɗiya tana ba nono. Aka tambaye ta me ya fi damunta a duniya, ta ce ita bakin cikinta sai an tashi break kowa ya je wasa, ita ce ta zo ta ba ɗiyar ta nono, shi ke ɓata mata rai. An gane wannan da kyau ko? Irin waɗannan abubuwan suna faruwa. To idan ba a balaga sai an kai shekara 9, ya mace ta ɗauki ta ga jini, in ba jinin haila ba ne ta gani tana da shekara 4, ya aka ta ɗauki ciki ta haihu? An gane wannan da kyau ko? Irin waɗannan ya kamata a lura da su. To bari ku ji wani abu. Abin da duk ya fi wannan ban al'ajabi shine jaridar Almadinatul Munawwara wadda ake buga ta a ƙasar Saudi Arabia, a adadi na 20 wanda aka buga a ranar 20 ga watan Jimadal Akhira, hijira Annabi sallallahu alaihi wa sallama na da shekara 1408, ya buga wani labari wanda a wannan labari an yi fira da wani ƙwararren likita wanda ake ce ma Dr. Usama. Ya ba da labarin wata yarinya ce tana 'yar shekara 2 da haihuwa, sai aka ga jinin tana jinin haila duk wata-wata. Sai hankalin iyayen ya tashi a Saudiya, sai suka ɗauke ta saka ta wani asibiti ƙarami. Daga wannan asibitin sai aka ce da suka diba saka ya karo, sai suka ce su mai da ita asibitin Abha, General Hospital na Abha a can ƙasar Saudiya. Da suka kai ta, sai shi wannan Dr. Usama ƙwararren likita ne a wurin, kuma yana consultant a wani asibiti da ke Ingila. To sai ya diba yarinya. Idan kuka tana ɗazu na yi bayanin cewa waɗancan hormones da na yi bayani, hormonal hamli da hormonal anufa, mace na girma suna da nambobi. To da number su ta kai wani adadi, sai su fara aikawa da wannan saƙonni na shirin tattalin ɗako. To sai yarinya ta samu wata matsala a jikinta, sai ya haifar mata da wani kumburi. Sanadiyar wannan kumburin shi kuma sai ya haifar da waɗannan nambobi na wancan hormones ɗin sai suka yi ta girma. Nan da nan sai suka yi ta gudu, suka yi ta gudu. Kafin ka ce haka sun kai wajen lamba 150 da wani abu. To Da aka samu irin wannan akasin, sai ga su sun kai har lamba 514. To duk sadda waɗannan hormones suka samu waɗannan lambobin, to za su fara aikawa da saƙo ne. Don haka tunda suka fara aikawa da saƙo, shi kuma saƙon zai ci gaba da zuwa. Na haka kawai kai tsaye jinin da yarinya take gani ba wai bane jinin haila, amma me ya haifar? Waccan illa da ta samu na rashin lafiya ya haifar mata da wannan kumburi, sai ya sa waɗancan lambobi na hormones ɗin nan suka yi gaugawa suka yi namba 514. Saboda haka su kuma tun da nambar su ta kai, da haka ƙa'idar su kuma za su fara bada umarni. Sai suka fara bada umarni. Da aka gano inda matsalar take, sai aka yi treating ɗin matsalar, aka cire wannan matsalar, sai yarinyar ta warke, tana dawowa normal. Sai nambobin waɗancan hormones ɗin sai suka sauko, suka dawo daidai yadda ya kamata su dawo. Da aka sai haila ta tsaya. Sai suka ce insha Allahu yanzu da ta kai shekarun da ya kamata ta yi haila, za ta ci gaba da haila ta kamar yadda aka saba. To kun ga kenan ashe za akwai dalilai da za sa mace ta yi haila da wuri ko kuma ta samu jinkirin yi da wuri. Don haka a dunkule abin da muke cewa, mace ba za ta yi haila ba, bai yiwuwa a ce mace wai ba za ta yi haila ba sai ta kai shekara kaza, ko kuma in ta kai shekara kaza dole ta gama haila. Babu abin da ya inganta daga wannan. Sadda ta fara haila sannan ta balaga. In ba ta fara haila ba, ko ta kai shekara nawa, ko ba ta balaga. Kun gane wannan da kyau? Shine abin da malam yake so ya gaya mana a nan, kuma tare da fatar insha Allah ta'ala wannan bayani ya gamsar da mu insha Allah. Da yake mun tsara karatun za mu riƙa yin shi ne kaset by kaset, awa ɗaiɗai. To insha Allah yanzu mun gama zubi na farko, ko mu ce kaset na farko, kuma daga nan insha Allah za mu shiga kaset na biyu.
Tashar Sunna TV, tashar Sunna TV.